Da zuwa Sabon Makwabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta ta Sabon Makwabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share su group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم وتابعين وتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shene da sharifai da 'yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wata fa'ida ce muka ɗauko ta ɓangaren ƙarfin maza, ma'ana mazakuta. Saboda haka ku biyo mu cikin wannan bayani insha Allahu.
Barka da zuwa Sabon Makwabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta Sabon Makwabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share su group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Barkanmu da dawowa. To kafin mu yi muku bayani a kan wannan sirri da kuke gani, za mu gabatar muku da wasu sirrika guda bakwai da muke son a cikin wannan sati za mu fara kawo su. Kuma ya kamata ya ɗan uwa, kullum in muka kawo wannan sirri ka daure ka yi shi, tunda a sati ɗaya ake yinsa. Kullum kalar wanda muka kawo kalarsa za ka yi. A in Allah ya so yarda, bi'iznillahi ta'ala, shi sirrin a matuƙar ka yi shi za ka samu biyan buƙatarka. Sirri ne sirrul Fatiha, suratul Fatihatul Kitab, shine wanda za mu kawo na ɓangaren samun kuɗi. Kana zaune a gida, ko da ba ka sana'a, ba sai ka yi komai ba, insha Allahu ta'ala idan ka yi wannan sirrin za ka sami kuɗi na hidimar rayuwarka da biyan buƙatun 'yan uwa da ma dai sauransu. Gani da duba da yanayin babbar sallah da take ƙara matsowa, muka ga ya dace a ce mun kawo shi saboda samun abin da za a sayi ragon layya insha Allahu ta'ala. Saboda haka ku bibiye mu zuwa ƙarfe 8 na dare za mu sakar muku shi in Allah yarda. A to kamar yadda kuka ji tun a farko, wannan sakandami da kuke ganin su guda biyu na ɓangaren ƙarfin maza ne, ma'ana mazakuta. Muna samun ƙorafe-ƙorafe da dama, wasu su kira mu ta waya, wasu su mana magana ta WhatsApp cewar mijinta ya kasance ba shi da lafiya da sauransu dai, shi ma kuma yana ganin cewar ba shi da lafiyan, ka rinƙa tunanin ko sihiri ne ko kuma shaiɗanu ne. To wannan sirrin in Allah ya so yarda, ko sihirin ne ko shaiɗanu ne, in Allah ya so yarda, Allah zai baka lafiya. A idan so kake yi ka samu ƙarin ƙarfi a azzakarinka, sai ka rubuta wannan sakandamayen guda biyun nan da kake gani a allon sha, sai ka barbaɗa gishiri ka wanke. A idan ka wanke sai ka barbaɗa gishiri ka miƙe sai ka sha. Idan kuma kana tunanin sihiri aka yi maka, to sai ka rubuta. Idan ka rubuta haka guda biyun nan, sai ka rubuta Falaki, ka rubuta Nasi, sai ka barbaɗa gishiri ka miƙe sai ka sha. In kuma kana tunanin shaiɗanu ne, to sai ka rubuta shi haka a allon sha, sai ka rubuta Kursiyu ƙafa ɗaya, sai ka wanke ka barbaɗa gishiri ka sha. To waɗanda ba su gama fahimta ba, akwai lambar mu ta WhatsApp da muke ɗorawa, ko kira ko magana ta WhatsApp. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.